Da yanzu nake kallon bidiyon, nake dab da zan fito sai nake ganin bidiyon da 'yan Tatsine da kuma Kiristoci sun haɗu za su kai Baban Chinedu da Adam Ashaka kotu game da wai ƙarerayin da suke wa Kiristoci a cikin wa'azozinsu da kuma rashin kawo zaman lafiya da suke a Najeriya. Sai kuma wani ƙaunin ma sai aka ce an kai ƙaransu wajen First Lady, matan shugaban ƙasa, ta ɗauki mataki a kansu game da wannan yawo da suke ƙauyuka ƙauyuka suna musuluntar da maguzawa da Kiristoci, suna dawowa addinin Musulunci. Ta san dai yana daga cikin dalilin da aka sa aka hana mana zama lafiya, saboda wannan yada addinin ya takaita. Saboda ba yadda za a yi Kiristanci ya mamaye arewa, ba zai taɓa yiwuwa ba. To kuma sai ya zama na wa'inda suke ɗayin Kiristanci yanzu an samu masu da'awa na gaske, da gaske suke yi, suna shiga daji su je su yi satuttuka har su yi wata, su je su musuluntar da Kiristoci da maguzawa da masu bautan dodo, kuma suna ana ganin activities ɗin a media. Kuma wannan abubuwan da suke galibi da kuɗinsu suke yi, ba su je sun daga bindiga sun tatta da gari da 'yan ta'adda ke yi ba, ba su tara hanya sun kashe kamar yadda Birom suke yi ba, ba su yi ba. To amma wannan yana cikin laifi, wai za a kai su kotu, sai mu ce ai shege ka fasa, mu je kotu ma, su kotu mahaukata ne? Akwai freedom of religion da ake da shi a Najeriya, kowa yana da damar addininsa, kuma ba wanda ya sai hana wa'azi. Amma ba magana cin mutunci, magana ake ta hujja. Fastoci da dama sun musulunta ta hannunsu, kaga an samu ci gaba. Wannan da'awar da suke yi suna yin ta ne duk da yawon musulmin Najeriya, suna yi ne on behalf of Muslims. Madadin ya zama duk musulmai an fita sai a ce a su wayannan sun wakilce mu su je. Kaga yanzu iko Allah, da tsohon dan fim ne da tsohon soja suka hannu, Allah ya suke wa Allah yake. Amma duk sun addabe su. Wannan fa ba wai manyan malaman cikin mu ba ne kowa ya a wayannan wasu mutane da Allah ko ya ɗauko su ya ce su zo su yi mishi aiki. Amma kar ka ga irin ƙoƙarin da suke yi. Yanzu wai yan Tatsi ne masu cewa Qur'ani, masu cewa Qur'ani zalla. Dama mun daɗe da gaya muku da yawan su 90% nasu Kiristoci ne. Kiristoci ne kawai suka zo suka rakube cikin rigan addini don su jawo hankulan musulmi, su batar da su, su raba su da Qur'anin da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yasa za ga a cikin karatun su babu magana suka Kirista, babu batun magana a cewa Kirista ya daina cewa Allah bai da da, ba batun magana a ce Allah ɗayan biyu ɗayan uku ne, ba batun magana a cewa Kirista kafiri. A cikin da'awar Tatsine ba wannan. Kuma Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce kafirai ne, ya faɗa ya ce Allah bai haifi da ba. Su wannan da'awar su ba wannan. In sun zo fasara ayoyi ma sai su dudduka su wuce, saboda dama ai ba su yarda da Qur'anin ba. To yanzu wannan abin da suka zo fito da shi kaga yana ƙara bayyana majarsu da cewa wa'ancan sun bayyana a asalinsu na Kiristoci ne, wannan kuma sun sa rigan Musulunci, ma'ana kamar 'yan bazata kenan. To mu dai muna giya wasu Malam Adam Ashaka, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minina. Ba abin da za su yi, barazanar banza ce. Aje kotun mana, ce musu aka jahilai ne mutane ko ai ta kanta kotun jahila ce. Ya je ai daga nan kotun sai ta kira su a haɗa debate, sai a zo a zauna, sai su kare hujjojinsu ko sai su kare hujjojinsu. Amma ba wani dalili da zai sa a ce wai su suna iya zuwa. To su da suke zuwa dazuka suna sa filani suna radda, wai kai su kotu? Suna zuwa suna kai sace 'ya'yanmu ma suke yi, suna zuwa suna canza musu addini, suna yin kudu da su, suna siyar da su, suna safarin 'ya'yanmu mata da yara. Eh, wai kai su kotu? Wannan ma ya cancanta a kai su kotu, amma ba kai su kotu ba. An bar magana ta wuce. Sai mai da'awa da zai zo ce ai da'awa, mutane su zo su bi addini, shi ne sai a ce wa za a kai shi kotu. To sun daɗe ba su je kotun ba. Allah ya kiyaye.